Fara zama domin share fagen sauraron shari'a. Kuma a yau akwai buƙace-buƙace da yawa da duk masu ƙara suka yi da waɗanda ake ƙara ma suka yi. Masu ƙara dai sun fara da janye wasu roƙonsu wanda suka yi, wanda suke son da kotu ta kori wato martanin da su waɗanda ake ƙara na uku, wato APC, ta yi, amma saboda sun ga cewar wannan roƙo ba zai iya shiga ba, sun janye shi. Roƙon guda biyu ne iri ɗaya, duka suka janye su. Amma akwai roƙon da wa'anda aka yi ƙara na ɗaya da na biyu da na uku suka yi. Wannan roƙo shine suna neman kotu da ta kori wannan shari'ar saboda bata cika ƙa'idar dokokin shigar da shari'a ba. Wa'annan roƙo an saurare su yau, kuma kotu ta ce za ta yi nazari a kansu, amma sai bayan ta ji shaidun kowa da kowa, shaidar su wanda suka yi ƙara da shaidar wa'anda aka yi ƙara. Daga ƙarshe idan ta zo kafin ta yi hukunci, in ta yi nazari ta ga cewar ita ƙarar da aka shigar ma ba ta da wurin zama, ba ta bi ƙa'ida ba, to daga nan gurin za ta kore ta, ba sai ta yi hukunci ba. Amma in kuma ƙarar an yi ta bisa ƙa'ida ne, to sai ta kuma tafi ta yi hukunci a kai. Wannan shine abubuwan da suka faru.
Yanzu yaushe za a dawo, kuma in an dawo me za a yi?
Za a dawo ranar 13 ga wata. Idan aka dawo, wato Asabar kenan ta sama. Idan aka dawo kuma akwai wani roƙo da su wa'anda aka yi ƙara suka shigar a jiya, wanda sai jiyan ma ne aka ba wa wa'anda ake ƙara wannan roƙo. Kuma a ƙa'idance idan ka ba wa mutum irin wannan roƙo, sai ka ba shi kwana 7 kafin ya ba mai da martani. To shi sa kotu ta ɗaga shi. Kuma wannan suna roƙo ne, akwai wasu shaidunsu wa'anda suke so su shigo da su.
Okay, thank you.
Kuma kotu ta ji nema-neme, wato motions da kowane party yake da shi. Misali, dukkaninmu muna da nema a gaban kotun, kuma kowanne kotun ta ji, ta ɗaga don ta faɗi ra'ayinta, wanda za ta a ƙa'ida za ta haɗa ne ta faɗi ra'ayinta da lokacin da za ta yi hukunci.
Su kamar waɗanne ƙorafe-ƙorafe ko buƙatu kuka gabatar?
Akwai buƙatu da yawa. Na farko dai mu ne muke ƙara. Da haka bayan da muka yi ƙara muka ba su, sun ba da bayanai. Akwai a bayanan nasu akwai wanda muke ganin baya cikin ƙa'ida. Don haka muka roƙi kotu ta kori wannan rashin bayanan nasu da suka gabatar, wanda kuma daga baya muka fuskanci wasu daga ciki gwanda ma mu ba su su zo mu haɗa ƙarfi, domin lokaci ne na a yi cikakken adalci. Ba ma ganin cewa in an yi shutting ɗinsu down, ma'ana an kori bayanan nasu, kamar ba a ba su dama ba. Mu kuma abin da muke so a yi adalci, yadda kowa zai tabbatar an ba shi dama ya faɗi ra'ayinsa.